Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirin namu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Isra'ila da Hezbollah na ci gaba da musayar wuta kan iyakar Lebanon yayin da gwamnati a Beirut ke gargaɗin cewa lamarin ka iya rincaɓewa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta ba Ukraine rancen kuɗi har dala biliyan 40 daga dukiyoyin Rasha da ƙasashenta suka riƙe. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta jibge fiye da jami'an tsaro 35,000 a duk faɗin jihar Edo domin samar da tsaro lokacin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a gobe.
Muna nan a shirye domin kare mutane da kuma materials wanda za a yi zaɓe da su duk yadda ya kamata mu ba sa hankali sosai, duk mun kula da wannan.
Har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi ta ce ta fara kwashe wasu al'ummomi da dama daga yankunan da aka yi hasashen za a samu ambaliyar ruwa nan gaba.
Kebbi State tana da hanyoyin ruwa da dama, inda muna da waɗanda ke saman Riba Rima da can iyakanmu da Nijar da sauransu. So duk waɗannan al'umma ana ƙoƙarin a samu musu mazauni.
To idan shirin ya je jamhuriyar Nijar kuma za ku ji dalilan hukumomi na ɗage soma zangon karatu na bana. To amma yanzu ga labaran duniya. An ƙara yin musayar wuta tsakanin sojan Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah. An ƙara yin musayar wuta tsakanin sojan Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce an harba rokoki fiye da 100 cikin Isra'ilan, yayin da ita kuma Hezbollah ta ce ta kai hare-hare har sau bakwai kan cibiyoyin sojan na Isra'ila. Babu dai wani bayani game da yawan waɗanda hare-haren ya kashe ko jikatawa.
The group's leader Hassan Nasrallah has vowed to punish Israel for the attacks that killed more than 30 people, injured 3,000 and caused chaos and panic.
Wakilin BBC ya ce jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah ya sha alwashin mayar da martani kan harin da ya kashe mutane fiye da 30 mabiya ƙungiyarsa. Tun farko dai a yau Juma'a, rahotanni sun ce an kashe wani babban ɗan ƙungiyar ta Hezbollah a Siriya da kuma a wato harin da ƙungiyar ta ɗorawa Isra'ila alhakin kaiwa. A halin da ake ciki kuwa, rundunar sojan na Isra'ila ta bayar da tabbacin cewa za ta ci gaba da gudanar da bincike a hukumance kan wani faifan bidiyo da ke nuna wasu sojojin ƙasar suna jefo wasu mutane da ake jin Falasɗinawa ne matattu daga saman wani rufi a yankin gaɓar yammacin kogin Jordan. Hukumomin sojan Isra'ilar sun kwatanta abin da ya auku a garin Qabatiya da wani al'amari mai muni da ya saba da aƙidojin rundunar sojan Isra'ila. Rundunar ta ce 'yan bindigan Falasɗinawa huɗu ne aka kashe a lokacin samamin da sojanta suka kai a yankin. Sai dai hukumomin Falasɗinawa sun ce mutum bakwai ne suka rasa rayukansu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta ba Ukraine rancen kuɗi da suka kai dala biliyan 40. An bayar da sanarwa game da bashin ne a lokacin wata ziyara da shugaban Hukumar Tarayyar Turai ko kuma shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta kai a birnin Kiev, inda aka ce za a bi bayan hakan da rufe asusun Rasha da ke wato na wasu kadarori da ke ƙasashen Turai da kuma sauran ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ta EU. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine dai ya bayar da hasken za a yi amfani da kuɗin ne wajen gyara wurin makamashi na ƙasar, wanda jirgi mara matuƙi da makamai masu linzami na Rasha suka yi ta lalatawa. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Muƙaddashin shugaban 'yan sandan Kenya Gilbert Masengeli ya bayyana a gaban kotu bayan yin biris da sammacin da kotu ta yi masa har sau bakwai a baya domin yin bayani kan ɓacewar wasu masu rajin kare hakkin bil'adama su uku, Bob Njagi da Aslam Longton da ɗan uwansa Jamil.
Sun ɓace ne fiye da wata ɗaya, amma a halin yanzu an sako su. Wasu masu fafutuka sun ce rundunar tsaron Kenya ce ta tsare su. A makon da ya gabata ne kotu ta yanke wa Gilbert Masengeli hukuncin zaman gidan yari na watanni 6 saboda ƙin bin umarnin kotu. Ana dai ta samun ƙorafe-ƙorafe kan kama mutane ba bisa ƙa'ida ba da kuma sace wasu, bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka gudanar a watan Yunin da ya gabata. Masana kimiyya a Denmark sun ce wani sabon gwajin jini da aka yi zai iya taimakawa wajen nuna alamun farko na ciwon suga da wasu matsalolin da taiɓa ke haddasawa ga ƙananan yara. Masu binciken kimiyyar a cibiyar binciken ciwon suga ta Steno da ke Copenhagen sun ce gwajin kitse zai iya sauƙaƙa hanyar gano ƙananan yaran da ke da yiwuwar kamuwa da irin waɗannan cutukan. Sun kuma gano cewa sinadaran da ake samu a cikin abubuwa masu maiƙo su ne ke haifar da irin waɗannan lalurori kamar hawan jini, abin da ya zama ƙalubale ga tunanin da ake da shi yanzu cewa maiƙo ne babban abin da ke haifar da cututtuka masu alaƙa da taiɓa ga ƙananan yara. Matsananciyar ƙiba dai na ɗaya daga cikin manyan cututtukan da ke damun al'umma a faɗin duniya, inda mutane sama da biliyan 1 ke fama da ita, a cewar wani bincike na baya-bayan nan da aka wallafa a jaridar Lancet. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro da wato daga Gabas ta Tsakiya. An samu ƙarin musayar wuta tsakanin sojan Isra'ila da mayaƙan Hezbollah ta kan iyakar Isra'ilar da Lebanon. Sojojin Isra'ilar sun ce an harba rokoki fiye da 100 zuwa cikin Isra'ila, yayin da ita kuwa ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai hare-hare daban-daban har bakwai kan cibiyoyin sojan na Isra'ila. Kawo yanzu dai babu bayanai game da yawan waɗanda hare-haren suka kashe ko jikatawa. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Har yanzu dai Lebanon bata farfaɗo ba bayan kutse da fashe-fashen na'urorin sadarwa na pagers da wayoyin hannu na over-over sun janyo ƙarin damuwa da zaman zulumi a cikin al'ummar ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila dai ta shawarci jama'a su nemi mafaka a ƙarƙashin na'urori masu kare harin bom. Sai dai jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah ya sha alwashin mayar da martani akan harin da ya shafi mutane fiye da 30 mabiya ƙungiyarsa. Ministan tattalin arzikin Lebanon ya yi gargaɗin cewa halin da ake ciki na neman rincaɓewa. Amin Salam ya ce kwanakin da aka shafe ana fama da fashe-fashe na na'urorin sadarwa na pagers da wayoyin hannu na oba-oba sun tunzura masu neman ɗaukar fansa da dama, wanda kuma shine abin da gwamnatin sake neman karewa.
After what happened the past 48 hours, it really has been gone out of control.
Ya ce bayan abin da ya faru cikin kwana biyun da suka gabata, babu shakka al'amura sun rikice saboda abin da ya faru ya matuƙar girgiza Lebanon ta kowane ɓangare. Wannan fashe-fashe sun faru ne a babban shago da ke kusa da makarantu, kusa da ƙananan yara. A halin da ake ciki, muna ƙoƙari ne a matsayin gwamnati mu kwantar da hankali, amma matakin da Isra'ila ta ɗauka a baya-bayan nan ya ƙara tunzura halin da ake ciki.
Was really escalated by this last action that was taken by Israel.
Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin Lebanon sun buƙaci a kwantar da hankali bayan wasu hare-haren ramuwa. Kakakin dakarun Andre Tenenti ya ce ana cikin mummunan yanayi na kai hare-hare na ɗaukar fansa a wuraren da suke aikinsu. Tun da farko a yau Juma'a, rahotanni sun ce an kashe wani babban ɗan ƙungiyar Hezbollah a Siriya, kuma ƙungiyar ta ɗora wa Isra'ila alhakin kisan.
An gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. To daga Isra'ila sai kuma Najeriya, inda kwana ɗaya gabanin gudanar da zaɓen gwamna a jihar Edo, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta jibge fiye da jami'an tsaro 35,000 a duk faɗin jihar da za su taimaka wajen samar da cikakken tsaro a lokacin zaɓen gwamna da za a yi a jihar. Ana sa ran fafatawar tafiyin zafi tsakanin manyan jam'iyyun PDP da APC da kuma Labour, lamarin da ya sa da dama daga 'yan jihar ke fargabar barkewar rikici muddin wasu 'yan takara ba su aminta da shan kaye ba. Daga Benin, babban birnin jihar ta Edo, ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kamar dai sauran dukan zaɓukan da aka taɓa gudanarwa a jihar ta Edo, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta shirya tsab domin gudanar da ingantaccen zaɓe a gobe. To sai dai alamu na nuna cewa jama'a da dama a jihar na nuna fargabar samun rikici, musamman ganin yadda ɗan takarar jam'iyyar PDP Asue Ighodalo ya ƙi amincewa ya saka hannu a yarjejeniyar zaman lafiya. Har ma an jiyo gwamnan jihar Godwin Obaseki na cewa za a yi kare jini biri jini muddin ba su samu nasara ba. Abinda kuma sauran jam'iyyu musamman APC da Labour suka ce ba za ta saba ba wa bindiga a ruwa. Na tattauna da wasu 'yan jihar domin jin ra'ayinsu akan yadda suka lura da sha'anin tsaro game da zaɓen na gobe. Damon Mundo ta bayyana cewa yadda aka baza jami'an tsaro a sassan jihar ya ba ta tsaro, inda take fargabar kada hakan ya zama an yi ne don amfani da ƙarfi a sauya sakamakon zaɓen.
Yes, I'm ready for tomorrow election, but I'm scared. Some security, police, soldiers are everywhere with guns. So I don't know where they came from. I don't know if they came for peace.
Eh, na shirya zuwa rumfar zaɓen gobe, amma fa ina fargaba, saboda na lura akwai jami'an tsaro birjik a ko'ina ɗauke da bindigogi. Ban san daga ina suke ba, ban san ko sun zo ne da manufar samar da zaman lafiya ko akasin haka ba. Sai dai fatan da nake da shi game da zaɓen na gobe shine zaman lafiya. Muna buƙatar hakan a ƙasar nan, musamman ma a jihar Edo. Burina shine a samar da sauyi. Mutane na fuskantar wahala. Suna gararan ba a titi ba tare da aikin yi ba. Abin da muke nema daga gwamnoninmu da shugaban ƙasa shine aikin yi da kuma tsaro.
Ita ma Uchechi Jonathan na da ra'ayin cewa tsaro na da muhimmanci, haka ma samar da ayyukan raya jiha babban muradi ne.
Yeah, I'm very, very much ready. My opinion towards this Edo State election starting tomorrow.
Gaskiya ni kam na shirya tsaf. Muradi na game da wannan zaɓe na jihar Edo da za a yi gobe shine ya zama karɓaɓɓe ga 'yan jiha ba tare da an yi maguɗi ba. Saboda abin da muke so shine tsaro kuma a martaba abin da jama'a suka zaɓa. Abubuwa na ƙara taɓarɓarewa a jihar Edo. A yanzu mun daina bin jam'iyya, sai dai ɗan takarar da ya cancanta. Fatanmu dai mu samu shugaban da ya dace da zai samar mana da tsaro da ingantattun hanyoyin mota da wutar lantarki da ma ingantaccen ilimi.
Best candidate for us that will provide good security, good roads, electricity, education.
Sai dai a wani taron manema labarai da rundunar 'yan sandan jihar Edon ta yi, ta bayyana cewa ta girke fiye da jami'an tsaro 35,000 a ko'ina a faɗin jihar, waɗanda za su taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a lokutan zaɓen. Moses Joel Yamu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edon, ya kuma shaida BBC irin tanadin da suka yi.
Muna nan a shirye domin kare mutane da kuma materials wanda za a yi zaɓe da su ranar Asabar in Allah ya kai mu. Mu a ɓangaren mu mariga muna nan a shirye duk yadda ya kamata mu ba sa hankali sosai, duk mun kula da wannan, kuma in Allah ya yarda za mu tabbata akwai tsaro ga kowa da komai a wannan ranar. Allah ya yarda kuma mu dai muna kan bakan mu dai, muna nan muna shirye mu yi providing security a wannan rana.
Kazalika, ko da yake akwai jam'iyyu 17 da aka yi wa rajista da suka shiga zaɓen, amma ana ganin jam'iyyu uku ne ke kan gaba da suka hada da PDP mai mulkin jihar a yanzu da kuma ɗan takarar ta Asue Ighodalo, sai APC mai Monday Okpebholo, kana da jam'iyyar Labour mai Olumide Akpata a matsayin ɗan takara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Benin a jihar Edon, Najeriya.
To daga batun zaɓen gwamna sai na kiwon dabbobi duk dai a Najeriya, inda kwamitin shugaban ƙasa kan aiwatar da garan bawul a ɓangaren kiwo ya gabatar da rahoton sa na wucin gadi ga shugaba Bola Tinubu. Rahoton mai shafi 152, wato a rahoton mai shafi 152, kwamitin ya ce ya yi ƙoƙarin gano matakai na yadda Najeriya za ta iya cin arzikin kiwon dabbobi wanda matsaloli kamar na rikicin manoma da makiyaya suka yi wa da baibayi tsawon shekaru. Rahoton ya ce zai kasance na ƙasu idan Najeriya ta dakatar da tsohon tsarin kiwon sake wanda dabbobi ke gararan nan da can a lokaci guda. Ga Muktari Adamu Bawa da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Rahoton kwamitin aiwatar da garan bawul a ɓangaren kiwo na Najeriya ya kuma gabatar da wani shiri na tsawon shekara 10 da zai yi gwamnati jagora wajen samun gagarumin ci gaba a duk fannonin kiwo na ƙasar. Da yake zanta manema labarai kaɗan bayan kammala ganawa da shugaba Ahmed Tinubu a Jamus, jagoran kwamitin Farfesa Jega ya ce matakan da suka gabatar gwamnati a rahoton za su iya rage rikice-rikicen da ake yawan samu tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. Rikicin wanda akasari kan haddasa kashe-kashe na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke ciwo Najeriya tuwa ƙwarya.
Farfesa Jega ya nuna cewa ana iya haɗa kiwon sake da na turka zuwa wani lokaci takaitacce kafin a samu isasshen wayewar kai da kayan aikin da za su inganta yanayin kafa gandun kiwon turka.
Ba shakka mun dubi irin matsaloli da suka addabi kiwo na gargajiya da kuma yadda za a iya inganta shi domin su makiyaya su amfana a fitine da faɗace-faɗacen da ake, kuma domin a tabbatar an inganta aiki na kiwo ya kasance wato ya zama sana'a mai kyau wadda kuma ba wai ta kawo biyan buƙata ga shi kaɗai mai kiwon ba, bar har ya ƙara kawo gyara ga tattalin arzikin ƙasa.
Kwamitin ya kuma ba da shawarar shigar da harkokin fasahar zamani cikin shan kiwo a Najeriya. Nan ba da daɗewa bane ake sa ran gwamnati za ta fitar da kunshin rahoton ga jama'a ta yadda sauran al'ummar ƙasar su matsayin ƙarin haske da gudunmawa wajen bunƙasa harkokin kiwo. A watan Yuli ne shugaba Ahmad Tinubu ya ƙaddamar da kwamitin da nufin lalubo matakan da za su taimaka wajen shawo kan tarnaƙin da ya hana fannin noma bunƙasa da kuma buɗe sabbin damammakin da za su amfani manoma da makiyaya da masana'antu da 'yan kasuwa a harkar noma da kiwo na ƙasar. Wani rahoton hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai taken Africa Sustainable Livestock 2050.